Tabbacin addini zai tabbata shi yake sa ku har Husainawa wa Husaini wa.
Assalamu alaikum wa azama Allahu ajrana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alayhi salam. Kamar yadda ya zo a cikin addu'an Imam Zainal Abidin alayhi salam cewa wa amirni ma kana umri bizlatan fi ta'ati. Ya Allah, ka raya ni ma damar shekaru na za su zama na tafiyar da su ne a wajen makaɗa. Sannan kuma yake cewa amirni, ka kuma raya ni idan ya kasance zan zama mai biyayya ne zuwa ga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma idan ya kasance rayuwata za ta kasance matattara ne, wurin shaƙatawan shaiɗan ne, wurin jin daɗin shaiɗan ne, faqbidni ilaik, Allah ka ɗauki raina. Don haka maudu'in da aka bayar, kamar yadda yake, in ba na kuskure ba, shine cewa matasa a waƙi'ar Ashura madubi ne ga matasan harkar musulunci a Najeriya. Shine maudu'in. Dama wannan makaranta ta Abi Abdullah kusan rayuwa ne ga baki ɗaya. Don haka idan aka ce za a ɗauki ɓangaren matasa a wannan fage, a wannan makaranta, a wannan ma'arika, to lallai akwai ababen da za a ɗauka a matsayin na masu intima'i da wannan tafiya ta Saidu Al'alama Sheikh Al-Mazlum Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Akwai Tufula fil Karbala. Ina da littafi guda malamai suka yi akan tufula fil Karbala, jarirai, yara ƙananu, yarinta da suka ba da gudunmawa a filin Karbala. To kaga kuwa akwai kuma shababiyya, akwai shabab fi Karbala, akwai matasa a Karbala, akwai shaikuka fi Karbala, akwai kuma tsofaffi da suka ba da gudunmawa a Karbala. Ɗabaka ɗabaka na mutane. Yanzu ba maganar yara kenan za mu yi wa maganar tsofaffi ba, kuma duk akwai su, matasa a ci za a magana. Wanda kuma shi wannan mataki na shekaru wani mataki ne mai girman gaske wanda ya zama kenan cewa ba a wasa da shi a hidimar wato kenan cewa rayuwa, kamar yadda ya zama a ruwayoyin ana akwai su da yawa, manzon rahama yana cewa fa badir bi arba qabla arba, ka yi gaggawan yin amfani da abu guda huɗu kafin abu huɗu. Ya ce bi shibabika qabla haramik, ka dage ka yi amfani da samartakanka kafin tsufa, da sauran lafiyanka kafin rashin lafiya da sauransu sauransu. Muna magana kan samari ne ko wato ainihin samartaka ko matasantaka misali. Wannan shekaru ne wanda ba su kai 40 ba, su ake nufi da wannan. Duk wanda bai kai shekara 40 ba muka dube shi a wannan muhalli na Karbala kuma ya wuce shekara 15, to lallai shi ne ake magana a kansa, kuma ake nufin mu yi magana gwargwadon iyawa a kansu da gudunmawarsu, don mu kuma mu ɗauki wato ainihin darasa a ciki. Kamar yadda ya zama kenan cewa a ruwaya duk man jawaza al-arba'in, man jawaza al-arba'in khairuhu sharruhu falyatajahhaz ila nar. Duk wanda ya wuce 40, ma'ana ya wuce wannan mataki na samartaka, amma alkhairinsa bai fi sharrinsa yawa ba, ya kama ɗaɗɗaura kayansa ya shirya domin ya je ya sa kansa ya faɗa wuta da kansa. Don haka wannan marhala na samartaka ko matantaka shine hasken rayuwa, shine mustaqbal na kowanne daga cikin mutane. Imam Sadiq alaihi salatu wasalam ya kawo cewa idza balaga al-abdu salatan wa thalathun sana wa huwa balaga ashuddahu. Duk wanda ya kai shekara 33 to ya kai iya samartaka, ya kai iya ƙarfinsa. Ruwaya sun zo kan cewa hatta ma abin da ake nufi da walamma balaga ashuddahu yana nufin wanda ya kai shekara daga 18 zuwa shekara 33 su ake nufi. Wannan kuma shi ake nufi da samartaka. Kamar yadda ya zo kuma cewa duk wanda ya kai shekara abna'ul 40 zar'un kat da na hasadu. Duk wanda ya kai, duk ya'yan shekara 40 ba wata samu ne su, duk wanda ya kai shekara 40 to wannan shuka ce wanda lokacin girbe shi yayi. Duk wanda ya kai shekara 40, wannan mutumi lokacin mutuwarsa ya riga yayi, ko bai mutu ba, komi ya kare masa. Abna al-50, in shekara 50 kuma, su kuma ana ce musu ma'ana hallumu, ku zo mu tafi, ko kuma ma za qaddamtum wa ma za akhartum. Su ake yan shekara 50, ma za akhartum wa ma za qaddamtum. To yanzu me kuka yi, me ya saura muku? Dan shekara 40 shuka ne da ta yi, lokacin girbe shi yayi. Dan shekara 50 ana tambayansa me kai, me saura, ko me ya kare, me kai yanzu, me saura? Yan shekara 60 suna ake ce musu hallumu ilal hisab, ku taho mu tafi wurin hisabi a wurin Allah, ku zo a muku hisabi kawai, komai ya kare muku yanzu, ku zo a je a muku hisabi, ba tuba lokacin nan. Abna'ul 70, in shekara 70 kuma uddu anfusakum min al-mauta. In shekara 70 kawai ku dinga kidaya kanku a cikin mamata kawai. Don haka wannan lokaci da aka ce a yi magana a kansa yana da gayan muhimmanci mu san shi tukunna. Ya zo a ruwayoyi cewa ma ba'athallahu nabiyyan illa wa huwa shab. Allah bai taɓa tara wani annabi face saurayi ne shi. Wala alimun, Allah bai taɓa ba wani mutum ilimi ba illa wa huwa shab, face sai yana saurayi ne zai fara samun wannan abu. Duk ba daga baya ake samu ba, daga saurayi ba kuma daga can ƙasa ba, lokacin tufula. To a haka ne aka samu wannan abin da yanzu ake magana a kai cewa wasu daga cikin waɗanda suka ba da gudumawa a wannan waƙi a ta Karbala sun tsayu, duk da cewa akwai kalmomi akan wannan shekaru mun sha kawowa, kamar hasu waɗanda ba musulmi ba suna da maganin cewa kamar duk wannan ruwayan da masu yi amfani da shi cewa if you are not handsome at 20, strong at 30, wise at 40, rich at 50, leave it, you are finished. Idan mutum bai zama cikakken, wato halittarsa ta gama cikakken sai gama fitowa bulbul yana shekara 20 ba, yanzu akwai na kasu yana shekara 20 amma gaba ɗaya ba hayyacinsa bai fita bayyana ga baki ɗaya ko budurwa ko saurayi. Sannan kuma ya kai shekara 30 amma ƙarfin jikinsa ba zai iya yin abin da masu ƙarfi suke yi ba, saurayi kenan. Shine wanda su ake wannan magana yanzu aka yi 30, 20 zuwa 30, su ne yanzu ake magana a kansu su a filin Karbala. Strong, majiya ƙarfi kenan. Za mu je yadda suka ba da gudunmawa.
Har ma suna cewa ba Abdullah ma cewa shin ba kan ma gaskiya muke ba, kamar Aliyu Akbar da za a kawo misalinsa. Lokacin da ya gan shi ya ce a je a ɗebo ruwa a kan hanya, ba ma iso Karbala ɗin ba, amma ya ce su ɗebo ruwa, sun kama hanya, amma sai ya ga Abu Abdullah ya sunkuya kamar wanda ya suma, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, walhamdulillahi rabbil alamin. Sai dawo shi, ya Abu Abdullah, ya na ga kana istirja'i kuma kana hamdala? Yace na gane ga munan runduna tana tafiya, amma kuma ita kuma mutuwa ta ma tana tafowa gare mu. Yace to ya Abu Abdullah, ya bi shin alasna ala haq, ba kan gaskiya muke ba? Ce bala, muna kan gaskiya ne. Yace idan la nubali naqa ala al-maut aw al-maut taqa alaina, ba mu damu ba in haka ne, ko mu je mu rubza wa mutuwa, ko mu zo ta afka mana, ko mu afka mutuwa, ko ta mutuwa ta afka mana, duk ɗaya ne. Wannan yana cikin wannan shekaru 30 da ƙarfi kenan. Sannan wise at 40, a 40 kar a wuce 40 face kamalan hankali, ilimi, in digirin farko ne, in ilimi ne, kowane inda ake so a kai a karatu mutum ya riga ya ci a 40 kenan. Sannan kuma rich at 50. Wannan na karanta mana nazariyan garab ne, Turai ne, amma mun ɗauki hadisan mu na farko na makaranta kamar a cikin suka ɗauko. Sannan suka ce rich at 50, arziki da dukiya da komi da komi ya zama kuma ka same shi lokacin da ka cika 50. Idan ya zama mutum har wannan shekara 50 ta yi duk ba a samu wani abubuwan ba, to shi kenan sai ya tattara da hannunsa, al'amura ya ƙare, ya bar mutane kuma su gaba da hidimar rayuwa, shi ya kalle su kawai. To batun matasa a waƙiyar Ashura abu ne wanda yake sananne kuma buɗaɗɗe, sai dai ba mu da cikakken lokaci da za a iya dogon magana a kansu ɗaya bayan ɗaya. Amma mun sani akwai matasa a Banu Hashim, akwai matasa a Gifariyin, akwai matasa a Jabaniyin, akwai matasa a Ansar da sauran ƙabiloli daban-daban kamar Turkawa da ma Afirka, wanda duk sun halarci wannan malhama ta Ashura, wannan ɗauki ba daɗi, wannan al'amari wanda yake sananne kuma rubutacce, wanda ya zama kenan cewa ko ba kowa ne kuma ya halatta ba sai wanda suka samu tawfiqi min Allah. Ko da ai ba har za mu ji ma hatta akwai wanda ma ana a gurin masu tafi daga ƙarshe, an yi waƙen da su an ƙare ma sun tafi. Daga ganin Abu Abdullahi ya shahada sun tafi. To mu ɗauki matashin farko wanda ya zama ramzi, ko da dai malamai masu mumbari na Abi Abdullah suna ajiye ranar matasa Malil Akbar ne. Suna ajiye wa Alil Akbar ne saboda Abul Fadl Abbas a matsayin mariƙin tuta ne shi. Don haka shi wani abu ne na musamman tare da shi. To amma mu fara magana akan Abul Fadl Abbas da daur ɗinsa a matsayinsa na ɗan shekara 34 misali, wanda ya zama kuma shi ne mariƙin tuta, tattare da akwai sahabbai da sauran tsofaffin mutane da makamantansu, amma sai zama shi ne aka ba shi wannan dama ɗin. In aka ba mutum tuta, to matsayinsa a cikin runduna na yaƙi ta wuce kana iya, to mu ce general tun da babu fiye da shi watakila wanda hankula za su iya ɗauka misali, wanda ya zama kenan cewa ya san yadda za a yi da inda za a je da abin da ya kamata da kuma mene. A taƙaice ma shine hadimun nas a wurin, domin shine mai shayar da su, shine mai ba su komi da kariya. Yasa mace masa saƙin Shine mai shayar da masu ishin ruwa. Da yawa ni ban lura da nazarin da malamai masu mumbari suke kawowa a kan me ya hana Abul Fadl Abbas shan ruwa filin Karbala ba. Bayan duk sun faɗi dalilai, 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 har ga Allah sai a jiya muna karantawa babu sakai, babi akan shayar da ruwa a ta'alim. Sai aka zo cewa mai shayar da mutane, khadimun nas, saqin nas, akhiruhum shurba, shine zai sha a ƙarshe. Kai mai shayar da mutane ruwa, kai ne za ka sha daga ƙarshe. In ka zo kana raba mutane ruwa, kai ne mai sha na ƙarshe. Don haka ashe shi yasa Abu Fadl Abbas a matsayin wanda zai shayar da mutane ruwa, shi bai sha ruwan nan ba, saboda sai sun sha kafin ya sha. Ba ina ban duk wannan ba za a kore wa'ancan dalilai na girmama Amirul Mu'minin Abi Abdullah da girmama mata da ƙananan yara da tausayi da sauran da sauransu. Kuma ka ɗauko ƙa'ida na addini cewa in kana sha da ruwa, yau wannan magana da muke yi shine fa yanzu haka a cikin gida fa kenan. In har aka yi layi mutum biyar, shida, bakwai, kai ne zaka ba su ruwa su sha a cikin drum ko a famfo, sai sun gama sha kafin zaka sha, ba kai zaka fara kurɓa ba. Kai mai gida ko ke mai kula da gida ko kai babba da kake ba yara ruwa, dole kai ne zaka zama na ƙarshe. Abul Fadl Abbas zama ya ɗabbaka wannan ƙa'ida ta addini, ƙa'ida muhammadiyya, ƙa'ida islamiyya, ƙa'ida usuliyya, kan cewa shi ne zai sha na ƙarshe. Don haka matasa a wannan wuri, daga ramzin Abul Fadl Abbas za mu iya gane cewa lallai hakikatan wato tsayuwa da jajircewansu da taimakawa wannan bawa na Allah ta'ala Imam Husaini, da tare da cewa ma dai Imam ɗin yayansa ne, amma kuma yayan ya fi ganin cewa wannan ya zama masa a matsayin ƙashin bayansa a cikin wannan tafiya tasa. Da tare da kuma akwai sahabbai, akwai wanda suka ma girme Imam ɗin kuma suna tajriba a wasu yaƙoƙi na Badar da sauransu. Ya kamata mu gane wannan, wanda ma sun je Badar, wasu sun je wasu yaƙoƙi da aka yi kamar su irin su Muslim bin Ausaja da makamantansu misali. Amma duk da haka da wani suka girme su a bin Muzahir, amma kuma Abdullah bin Abbas da bai je wa'ancan ba, shi aka ba shi jagoranci wannan ɗin. Ya nazzama al'amura kuma ya tsaya akan wannan, kuma aka ga bukulansa da yadda kuma ya tsaya ya yi dukkanin abubuwan da ya kamata a yi. Za ban da shi za mu iya ɗaukar Aliyu Akbar ɗin har wala yau, wanda da zuma kawo batun da yake faɗa cewa an sa su je su ɗebo ruwa a hanya kafin a zo Karbala. Ya ga Imam Hussein yana istirja'i, yana godiya, ya ce masa, na ga kana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lafiya? Ya ce gashi, gashi, gashi. Ya ce to ai dai muna kan gaskiya ba za mu damu ba mutuwa ta afka mana ko mu afka kan mutuwa. Matashi ne shi, wala Allah ɗan shekara a bisa ruwayoyi 28, 17, 18, hasabin ruwayat, saboda idan aka ɗauko cewa Imam Zainul Abidin ya girme shi, to shi Imam Zainul Abidin ɗin ana magana 23 ne. Don haka zai zama akwai saɓani a ruwayoyin shekarun Aliyu Akbar. Don haka sai zama dai, amma muhimmin abin da za mu ɗauka nan shi ne cewa to ya aka yi Aliyu Akbar yake magana ma Al-Imam Hussein kamar shi Aliyu Akbar ne yake ƙarfafa Al-Imam Hussein kenan. Kamar haka ne, tare da kuma Al-Imam Hussein ya fi sanin abin da zai faru, amma kuma har shi yake da ba kan gaskiya muke ba, mu je mana, ai bai kamata mu damu ba, mu faɗa mutuwa ko mutuwa ta faɗa mana. Yadda matasa suke nuna wato a nan ba wai shi Aliyu Akbar ɗa ne kawai na Al-Imam Hussein ya zo ya ƴan siyasa bi a je a yi waƙiya Karbala da su ba. A'a, su ma suna da niyyar a je a yi wannan abin da za a je a yi. Ba bi kawai suke yi ba, ba matsayinsu na ‘ya'ya ne sun zama tabi'in wal matbu ba, ba haka ba ne.
Ba mutum ne da iyalansa kawai ku zo mu tafi ba shikenan, ba haka ba ne. Su ɗin su suke ce masa a wuce a je, in dai muna kan gaskiya ne. To haka matasan Karbala matasa ne na gwagwarmaya, matasa ne wanda suka san ina za a je, me za a yi, kuma suke taimakawa ma Abi Abdullah akan abin da za a yi. Sannan kuma mu ɗauki shi al-Imam Zainul Abidin, matashi a wannan shekarunsa, Ali mara lafiya, amma wannan bai sa ya bar filin Karbala ɗin ba. Amma muka ɗauki dawon ɗinsa da ya bayar a lokacin da aka ɗaɗɗaure su, aka yi tafi da su wannan garuruwa da makamantansu, za mu ga irin gudunmawan da ya bayar, wanda za mu ce alal hakika gudunmawan matashi Imam Zainul Abidin a wannan waƙiya ɗin babban al'amari ne, ta yadda ya zama kenan cewa Imam ya isa da saƙonni, ya kuma kawo hujjoji, ihtijaj kala-kala, munazarat, da kuma ainihin abubuwa masu yawan gaske wanda ya zama ya toshe bakin makiya, ya yi sanadiyyar dawo da wasu ma zuwa ga tausayawa da kuma shiga cikin hamla na Abi Abdullah. Ko kuma koma mu tattara mu ce ilimi ne na Imam Zainul Abidin, mun ga mu iya faɗan haka, mun ga mu iya faɗan haka. Ko abin da muka buɗe da shi na addu'ansa da yake cewa wa amirni ma kana umri bizlatan fi ta'ati. Ai Imam Zainul Abidin ne wannan a dukkanin al'amuransa gaba da shi a cikin addu'o'i da abubuwan da ya na kutubobi da sauransu sauransu da hujjoji da rinka kafawa a ilmance ba tare da tsoro ba. Wani yana gaya mana cewa ke to matasa a wannan waƙiya ɗin sun bayar da guduma wanda shi ne ya zama silan tabbatan addini, shi ne ya zama silan kafuwar wannan wato hanya ko fikira ko kuma asalin addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na asali. Don haka shi kenan babu ilimi ma matasan ba za su iya yin abin da ya kamata ba. Don haka matasan Karbala matasa ne masu ilimi. In ka ɗauki Imam Zainul Abidin, ka ɗauke shi a Dimishka, ka dawo Kufa, ka ajiye na yayan shi, ka ajiye na sauran mutane da suka ba da gudunmawa a wuraren, ka ajiye na dukkanin abin da ake da su na wahayi da hadisai. Ko kuma ka ɗauki nan sai da Zainab, kaga abin da ta yi na huɗu ba wanda malamai sun tashi fassara huduban sai an fassara, sai an sake mufradat da kalmomin, kamar yadda ta yi mutanen Kufa, ya ahlul Kufa, ya ahlul gadra wal khata. Ko wanda ta yi a Dimishk, wanda shi ma sai an zo an fassara shi kalmomin, an nemo ma'anoninsu a cikin kalmomin Larabci mai sauƙi. Za mu kenan cewa duka wannan matasa ne wanda suka ba da gudunmawoyi ɓangarori daban-daban. Akwai Amr bin Sa'ad al-Ansari wanda yake matashi ne wanda kowa ya sani, shi ma yana daga cikin waɗanda suke matasa 'yan shekara 20 wanda suka tsaya a wannan fili na Karbala. Akwai Gulam a Turki wanda shi ma matashi ne, wanda duk suka yi daidai ko kama da dattawa. Dama ya zo a ruwaya cewa khairu shababikum man tashabbaha bi kuhulikum aw bi shuyukikum. Mafifitan samarinku ko 'yan matanku su ne suka yi kama da dattawan cikinku ko suka yi kama da tsofaffi da wanda suke masu girman shekaru a ayyuka da kuma tunani da sanin ya kamata. Ko mu ɗauki Sa'ad bin Abdullah, cikin wanda suka tsaya a gaban Abi Abdullah aka dinga musu ruwan kibau. Bayan da aka gama, kafin ya faɗi ya juya ce, ya Aba Abdullah, hal wafait, na cika alkawari? Matashi dan ƙarami, hal wafait ya Aba Abdullah, na cika alkawari? Wafait ya Sa'ad, ka cika.
Kafin kuma abin da ya wakana shi ya wakana. Za mu ga kenan cewa kuma kamar Ja'far bin Aqil, wanda shi ma ɗan shekara 23 ne, ɗan uwa Muslim bin Aqil, matashi ne. Da shi Ja'far ɗin nan da ɗan uwansa Abdullah bin Aqil, duka matasa ne da Karbala da irin gudunmawar suka bayar. Ko kuma ɗauki Qasim ɗan Imam Hassan alaihi salam da ɗan uwansa Abdullah ɗan Imam Hassan alaihi salatu wassalam, shi ma wanda yake duka wa'annan matasa ne wanda suka bada gudunmawarsu a filin Karbala. Akwai kuma daga cikin Jabiriyan akwai Malik da Saif, wanda duk matasa ne su ma suka tsayu suka ba wa Abi Abdullahi gudunmawa. Akwai kuma daga cikin Gafariyan, Gifarawa, wanda akwai Abdullah da kuma Abdulkarim, ‘'ya'yan Urwa, wanda dukansu matasa ne da suka bayar da gudunmawoyi a wannan muhalli, a wannan wuri na Karbala. Daga cikin abin da matasan suke faɗa, ko wanda yake cewa, ya Aba Abdullah, yanzu idan an ce mana mu bar ka, ce ka lamunce mana mu tafi, mu yara matasa ne, to da wa za mu barka? Tsofaffi ba za su iya abin da mu za mu yi ba. Har ɗaya daga suke cewa, da ce za a kashe ni, su ma'uhurik, sannan kuma a ƙona ni, su ma'unshar, sannan a watsa ni a cikin teku, su ma'uktul, su ma'uhurik, su ma'unshar. Ya ce yuf'alu bi 70 marra ko alfa marra, lan atruka ya Aba Abdullah, ba zan taɓa barin ka ba ya Aba Abdullah. Wannan a cikin wannan makta na magana akwai darasi mai yawan gaske. A kashe mutum, a ƙona shi, a watsa tokan, a hure shi misali, a sake dawo da ransa, zafin farkon ba a damu da shi ba, a sake kashewa, a ƙona, a watsa tokan, a sake dawo da ran, zafi na biyu na mutuwan duk bai damu ba, a sake kashe shi sau na uku, har sau 70 ko sau 1000 ko sau 100. Yace bai ba za mu barka ba ya Aba Abdullah, ba za mu barka ba. Wannan shine ababe makamantansu da suka faru a wannan muhalli na Karbala, wanda yake ciki kuma akwai mata wanda yake mafiya yawansu da irin gudunmawa da suka bayar a matsayinsu na matasa, gudunmawa ne wanda bai gaza na mazan ba, bai gaza na mazan ba, saboda kare mutunci da kiyaye addini da kiyaye hijabi da kiyaye muruwa da jinya da makamantansu suka yi ma ƙananan yara. Wanda fi malabudda za mu riƙe cewa kwanakin da muke da su a shekara na juyayin nan ba za su ishe mu kowane rana ce daga ranar farko na shigar shekara zuwa ƙarshen shekara a ce za a yi magana a kan wannan waƙe, a ɗauki wani abu guda ɗaya a yi magana a kan shi, ko da kan mutum ɗaya ne, a gobe a shiga wannan, lallai za a zaga shekarar nan ba saboda wani abu ne mai faɗin gaske, wani abu ne da ya faru a duniyan nan wanda ya zama kenan cewa alal haƙiƙa wani abu ne wanda ba zai yiwu lahaza a manta da shi ba. Da haka la siyama waɗanda suke da alaƙa da gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, musamman ma wannan zaman da yanzu aka zo a shirya shi, kuma aka ce za a ɗauki darasi guda ɗaya akan matasa, dan matasan da suke nan gurin su ga cewa wanda darasi za su ɗauka matsayinsu na mabiya tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Saboda kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala, kowane rana Ashura ce kuma kowane wuri ma Karbala. Da haka ashe ba kawai zikriyat ne za mu yi ba na abin da ya wuce, a'a, hakan ne za mu yi abara wal ibra, abara wal ibra. Za mu yi kuka, za kuma ɗauki darasi.
Za mu kuka mu juyayin abin da ya faru, za mu ɗauki kuma darasi. Don haka matasa, musamman wanda suke da intima'i ko suke da alaƙa da gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya zama dole ya zama kenan cewa wannan shine abu na farko za mu ɗauka in muka ɗauki abin da Imam Bakir alaihi salatu wasalam yana matashi da ainihin ɗansa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda su ma suka ɗauki mataki na raye irin wa'annan zaman maki na Ashura wanda har yanzu muka cin masa. To su suka raya shi muka cin masa zuwa yau. Domin za mu ce lokacin Imam Zainul Abidin kafin ya haifi Imam Bakir ba a ci gaba da yin wannan zaman zaman ba saboda halin da aka shiga ciki. Mun ga yadda yake koma ya tare a cikin addu'a har aka mai da duk abubuwan da yake zuwa ga addu'o'i. Amma Imam Bakir ga abin da yayi, yana kiran mawaƙa, yana kiran mutane, ana zama ana gaya mutane abin da ya faru don a ɗauki darasi, a raya wannan gida, a raya wannan addini, a raya wannan khatti, a raya wannan tafarki, a raya wannan fahimta wacce ita ce fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam na asali. Don haka idan muka ce to tunda dama madubi ne za mu yi a matsayin mu na matasa wanda muke gwagwarmaya addini a cikin jagorancin Sayyid Hafizahullah, sai muga matasa suna da dawo mai girma. Ya daɗe, ya daɗe Sayyid Hafizahullah da yin aiki irin na Abi Abdullah akan matasa. Ya daɗe, ba mu ne ban fahimta ba. Ya daɗe, ina jin ma har sai da aka zo aka fara rundunar Abul Fadl Abbas, wataƙila kafin nan hankali ya fara zuwa cewa ga abin da malamin yake nufi. Lokacin da wasu ba'adin mutane suka dawo daga Lubnan, sun je gidansa, yake cewa lokacin sun je sun yi zama a akwai wasu ma'asasosi a nan Lubnan na Kashaf Mahdi a Jallat al Sharif. Mun je wuraren, sun nuna mana bidiyoyi da aka yi da kuma sunayen wasu 'yan Najeriya guda uku da suka fara zuwa aka musu training akan kashafa ɗin, wanda ya zama kenan cewa duka shirye-shirye ne na abin da ake yi sa da su. Ina faɗa wannan ne 2016. A lokacin already wanda suka zo ɗin kuma sun je ne shekara 3 kafin mu je, wanda yake gwada kamar shekara wajen 3 ko 4 kafin a yi waƙiya ɗin akwai wannan shirin na Sayyid Hafizahullah. Amma wanda nake son faɗa ɗin shine na wanda suka zo akan maganan da suka ce masu sun je an kai su wani wuri wanda aka tanada shi wa matasa ne yan kashafa kawai a nan Lubnan. To shi ne sai yake cewa eh lallai shi ne ma muka yi Abul Fadl Abbas ai, amma babban abin da muka fuskanta na matsala shine sai zama na akwai waɗanda sun shiga ciki amma kuma shekarunsu ya wuce yadda muke nufi, shekarunsu ya wuce yadda muke nufi. Ma'ana da shi wani lokacin an tashi za a wani abu ko da an faɗi age limit, to amma saboda sha'awa da himma da buƙata da hamasa sai mutum ya matsa cewa sai ya je shi ma ya yi musharaka, saboda yana ganin shi ma ya so ya ba da gudunmawarsa. Ma'ana muhimmin abin da ke son faɗa shine cewa su Sayyid Hafizahullah already sun san matsayin matasa a cikin al'amarin addini, kamar yadda Abu Abdullahi ya yi kuma ya tafi a haka. Sai zama kenan cewa a cikin tafiyar su Sayyid Hafizahullah, to matasa suna da wani dawo muhimmi ko muhimmiya wanda ya zama kenan cewa suna da gurbi da matsayi da yakan bayar ya buɗa, ya zama kenan cewa sun zo sun bayar, saboda akwai wani abun da kawai matashi ne zai yi shi, wani wanda ba matashi ba zai iya yin wannan ba. In ko ba haka ba, to da za mu ce abin da ya faru a filin Karbala na matsayin irin Ali Akbar da irin su Abul Fadl Abbas da sauran wanda muka lissafa yanzu a bayan nan misali, to za mu ce to me yasa ya zama su ne suka riƙe irin wayannan matsayoyi da muhimman wurare? Sai mu ce saboda matsayin su ne, su ne kawai za su yi wannan, amma saura ba za su gagara yin nasu gudumawan ba. Saboda haka idan mu a matsayin na ma'abota gwagwarmayar musulunci a ƙarshen jagoran Sayyid Hafizahullah, to lallai fa za mu kwafo wa'annan matasa ne zama mun zo mun ba da gudunmawa da suka bayar a nan, irin yadda suka bayar. Mun dai ci wanda Ma gaya ma imami cewa menene yasa, me ma muke tsoro, ko menene yasa ba za mu wuce ba, me yasa kake ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Su ce ƙarfafa imam, tare da imam ɗin shine mai ƙarfafa su. Marika tuta matasa ne idan Abubakar Abbas. Da haka idan matasa muna so mu ba da gudunmawa a matsayin wanda muka kalli makarantar Ashura a matsayin abin darasi, to lallai gudunmawar da za mu bayar a cikin wannan tafiya tamu muhimmiya ce. In muka ɗauki ilimin Imam Zainul Abidin da rashin tsoron sa wajen faɗan gaskiya a matsayin mu na matasa, to idan muna so mu ba da gudunmawa cikin wannan harka na jagora hafizahullah, to lallai muna da abin da za mu bayar, sai dai in ba mu da abin da za mu bayar irin yadda Imam Zainul Abidin ya bayar a cikin dandazon mutane, a masallaci, a fada, a ko'ina, a cikin garuruwa. Ilimin da ya zama na munazarat ne, ilimi ne na ihtijaj, wanda za a kira mutane su zo su kure ka, amma kai ne za ka kure su. To da haka muna da ababen koyi, madubi ne ƙwarai da gaske matasa a cikin wannan waƙi'a na Karbala zuwa ga abin da mu muke kansa a halin yanzu. Kenan matasa kawai ba matasa ba ne sunansu, a'a, ma'aikata ne, su ne kashin bayan addini ma gaba ɗaya. Akwai wasu abubuwan da wani ba matashi ba zai iya yin wannan abu ba. Don haka da muhimmanci ƙwarai da gaske ya zama kenan cewa mu ƙara ƙaimi, mu ƙara tsayuwa, mu ga cewa lallai mun ba da dukkanin gudunmawa da za mu bayar domin wannan addini da kuma wannan harka da muke yi ƙarƙashin su sai da Hafizahullah ya ɗaukaka. Kuma a matsayin mu na matasa ko matasan da za su ɗauki darasi a wannan ƙwace, ban san ko kuna ci ba, shine cewa lallai mu sani shi matashi shine mutumin da kawai zai iya lura ya san lissafi, kuma lissafi ba ta kuce mishi ba. Shine yake da jini a jiki, sannan kuma yake da ganin cewa babu wani buri. Kamar an tambayi wani malami, to wai me yasa matasan Karbala su ba su ga sauran ƴan uwansu da ba su zo ba ne? Ba daidai lokacin ba ne lokacin ado, ba lokaci ba ne lokacin tara abin duniya, ba lokaci ba ne na jin daɗin jiki, ba lokaci ba ne na biyan buƙatu na ragabat na nafs. A lokacin ne ɗan adam yake shirye-shiryen yadda ya kamata ya yi kaza, ya aure, ya yi kaza. Kamar shi wannan al'ansar da muka kawo, wanda ya zama kenan cewa daga ma angwanci ya tabo mutumin Basra, wannan al-mushriki ya tabo ma ya zo filin Karbala yana matashi. Za ka ce to abin da yake kawo matashi cikin addini ya ba da gudunmawa shine tawfiqi min Allah, tawfiqi min Allah, dace daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda bai da tawfiqi a wurin Allah ba zai iya ba da gudunmawa ba. Akwai matasa da yawa wanda ba su bayar da gudunmawan ba, kamar yadda misali za muka ga cewa akwai ma waɗanda manya ne masu sosai, amma kuma ba su iya ba da gudunmawa ba. Matasa da yawan gaske sun ba da gudunmawa, kamar yadda aka kawo, kamar yan uwan, kamar akwai Awun, a shi matashi ne, Awun dan Saida Zainab, matashi ne a shi Awun. Sannan akwai dan uwansa kuma Muhammad, Muhammad wanda uwarsa ba Zainab bace, amma mahaifinsa Abdullahi din ne shi ma, Abdullahi bin Ja'far Tayyar, wanda yake mahaifiyarsa ana ce mata Hausa. Hausa ita ce uwar wannan Abdullah, shi ma ya ba da gudunmawansa. Akwai kuma wannan, akwai banda shi Abdullahi dan Aqil, banda Ja'far na dan Aqil, akwai Muhammad bin Muslim bin Aqil kuma shi ma. Akwai kuma Hassan Musanna ibn Imam Hassan Sibt, ko an san shi ko Hassan Musanna yana da shi wanda ko ce shi ba yaro ba ne, amma suna cikin wayanda a waƙiyan Karbala har an masa illa a hannu, an masa rauni, amma kuma dai saboda wani dalili su mutanen Yazid suka ce ai wajen mahaifiyansa akwai alaƙa ta kaza ta kaza ta kaza, da haka sun haɗu da su Mu'awiya ta wani guri suna masa izini cewa shi ya fita ya bar cikin wannan cikin tafiya ne. Banda shi Hassan Musanna akwai Abdulmalik, ko kuma ba Abdulmalik ba, na ce masa Addahak al-Mushriqi. Addahak al-Mushriqi ya zo Karbala shi ma, amma bai zauna aka ƙyale shi ba.
Ya tafi bayan da ya ga an cimma Imam Hussein. Akwai kuma Aqabatu bin Sam'a. Aqabatu bin Sam'a shine wanda ya ce wa Imam, zan zo zan taimake ka ma dama akwai mataimaki tare da kai, zan taimake ka ma dama akwai mataimaki tare da kai. Mana zai zama tare da shi. Don haka lokacin da ya ga an kashe kowa da kowa kuma an kashe Imam Hussein kuma babu sauran mutane, shi to dama na ce zan taimake ka in babu kowa, a ma damar akwai mataimaka tare da kai. A mutum da yanzu baka da mataimaki kenan saura ni ɗaya, shine shi ma ya tafi. Ɗaya daga cikin su ko da hak ko aka bata ɗaya ne ma ɗauki dokin al-Imam Hussein ya tafi shi. Su ne manyan marwaitan waƙen Ashura. In kana ɗaukar wawayi za ka tafi wayannan da hak da Aqabatu sun ba da wanda kuma shi ma Hassan ɗan Hassan Musanna ɗin suna da shi marwaita waƙen Ashura, ruwayoyi da yawan gaske da suka ta kawo. Muna fata ya zama kenan cewa matasa da muke yanzu, ya zama kenan cewa darasin da za mu ɗauka shine darasin cewa tawfiki ne da Allah ya mana muka zama a cikin almajiran sai da Hafizahullah. Don haka muna da ababen koyi na sadaukarwa da jajircewa da sadaukar da rai da dukiya da lokaci da komi namu don ganin jagora ya samu kariya. Su suka ba Imam Hussein kariya, ana masa ruwan kibo yana sallah. Haka za mu yi wa sai da Hafizahullah, haka za mu tsaya in yi aiki mu wani abu mu ne za mu je mu. Kuma dai alhamdulillah ma mun ga wannan ina ga wannan darasin sai dai a maimaita shi kawai. Amma ba wai babu ba. Kuma na ga matasan ma ana yawan kawo wa'annan a matsayin mawdu'ai a wurare daban-daban. Na taɓa jin wani mawdu'i da aka yi wa matasa zalla akan Abul Fadl Abbas, wanda yana da muhimmanci domin mu ɗauki cewa lallai hakikatan abin da malam yake buƙata a wurin matasa shine ya zama su wuce gaba su ba da kariya ma addini. Ba na nufin kuma matasa dan sun yi haka to kuma wanda suke sama da su ba su yi ba ne, a'a, sai dai dan irin matakin da su suke kai ne da irin gudunmawar da su ba, zafin nasu ya bambanta da wanda tsofaffi za su fara. Amma in mun sani Muslim bin Ausu jaga shi na awon dattijo ne kuma yana da cikin gwaraza. Habib bin Muzahir ina jin yana da cikin wanda na zamanin shi da Abi Akbar ai suna cikin dare na Abi Abdullah ta Karbala in ba na manta ba. Wayannan duk da Habib bin Muzahir na wurin, banda shahidai suke gefe kuma, amma su dai wayannan na musamman ba su aure. Guda uku za a ga sahur abin nan dare guda uku, banda Abi Abdullah za ka na Ali Akbar, za ka ga na Habib bin Muzahir. Da haka ba na nufin cewa sai samarika kaɗai ba, a tsofaffi ma za su yi, amma daur ɗin samari ya fi na wanda ba samari ba. Da kada samartakan mai ƙare a iya buƙatun kanmu, mai ƙare a buƙatun addini. Mu yi wa malam hidima, mu tsaya masa, ya yi babba da dama damammaki daban-daban. Ga sunan Jewish kala-kala ko? Jeshi kaza, jeshi kaza, jeshi kaza. Kamar da na kawo ka shafan da ban ƙarasa ba, na jin ba sai na sake kawowa ba. Amma na san kawai ne malam yana da waɗannan shirye-shiryen da yawan gaske akan matasa, saboda su ne za su ba da girma da ya kamata. Kamar ma nan garin alhamdulillah mun ga yadda ma aka za mu ce to a nan ne ma aka samu su je shi sai da Ahmad, aka samu na suka za a wani ziyarar da matasa kai ina tsammanin ko kuma nan din ma da matasa kuma yake magana, kuma sai yake ƙara faɗan abin da matasan kuma suka samar da shi a nan. So da haka maganan a darasi daga waƙiyan Karbala a kan batun matasa lallai yana da yawa, sai dai a yi shi da ikhlasi, a yi shi da ikhlasi, a yi shi da ikhlasi, a yi shi da ikhlasi. In kana da ikhlasi ma baka kallon wani ma yana gefen ka, baka ma san yana nan ba, baka san ma ya ga kayi ba ko baka yi ba, ba kuma kana so ya ga kayi ba, ba kuma kana so ka ce ka bi shi ba, balle har aikin ka ya rushe gobe kiyama zuwa kawo aikin kuma sai a watsar da shi a iska. Wajen Allah haba'an mansura qadimna ila ma amilu min amalin. Za a kawo aikin gashi kayi amma sai a watsar da shi kuma a gaban ka. Kar ka yadda kai wannan abun ka batar da shekarunka kana yin aikin addini amma dan wasu mutane ne don ka ce kai ka fi iyawa. Wannan ƙarfin jikin ba kai ka ba kanka ba, wannan daman ba kai ka ba kanka ba, dama ne na Allah ta'ala da yake bayarwa. A wasu gurare, wasu fagage ma akwai matasa suna ta bayarwa. Ko nan garin ina jin cikin kwanan nan an ba da kwamishinoni ko matasa nawa ne aka saka su a kwamishin da aka bayar? Ba ɗaya ba biyu ba, cikin mata da maza. Yara ƙananu. An haifi mutum ce a 1990 zuwa yanzu shekara nawa kenan? 33. Bai kai abin da Abbas ba.
Amma zai riƙe ma'aikatan da duk jihar nan tana ƙarƙashin sa misali. Haka ma yar aka ba ko ta nan to da aka bata misali, yarinya ne karama. Don haka akwai majal da yawa da za a ba matasa, ko ba cikin addini ba. Kar ka ɗauka sai addini ne matasa suke ba da gudunmawa. A wani abu ma za su bayar, a ba abubuwan shirme, har a yakan addini ma matasa za su yaƙi addini. Sojojin da ake ɗauka duk yara ne ko yara ba ne? Shekarun su nawa ne? Ka je ka ga army, shiga bayar ka je ana training sojoji, ga ni yara ne ƙananu ake ɗauka. Ƙananu, akwai age ɗin da kana kaiwa za a kore ka. Kar ka ɗauka sai a gurin ba da gudunmawa addini ne matasa suke aiki, a wajen rusa addinin ma matasa ke ɗauka. Don haka mu yi saboda Allah, mu yi don Allah, mu yi don Allah, sai mu samu lada. Ba wannan bawan Allah da yake ta kira al'umma shekaru bayan shekaru, amma an tajahalat umma, tagafalat umma, bal harabatu. Sai ka bata ji ba, bata gani ba, kai ma tana yakan sa ne ma kawai. Mu tsaya ba da gudunmawa ilmance a ƙarfin jikinmu. Ji abin da ake shiga a ƙasar nan a yanzu, kuma ba a cewa ga inda mafitan yake, kuma da zai yi magana in ba wani ikon Allah ba dan dai kawai an ga yaƙi za a yi tsakanin Najeriya da Nijar, kuma mafiya yawan arewacin Najeriya zuwa su shiga uku ba, da ba za a haɗu a ba da gudunmawa irin yadda ya ba, da sai an zage shi da ya ce kada a yi yaƙin, baya goyon baya, kuma Nijar Hassan da Hussein ne mu su. Amma akan wannan saboda kowa ya ga zai ci kwal ubansa, shine sai aka haɗu aka ce eh, kar a yi yaƙin. Amma da za a iya saba masa. Ana kira zuwa ga islahi na akan addinin ma'aiki irin yadda Abu Abdullahi ana kira ne zuwa ga jaddada addinin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, amma a duk da haka mutane suna cewa a'a. Ana yin kira zuwa ga tsirtar da rayuwansu, amma suna cewa ba su ji ba su gani ba. Gashi kowa na wayo Allah, na wayo Allah. Yanzu za ka ji wani zai zage maka Faransa, wani zai zagi maka Amerika, a yayin da ake muzahara aka yi wannan kuma ya ce me ruwanmu da su. Na da muhimmancin mu matasa mu fahimci wannan sosai, mu ba da gudunmawa a ilimi, social media da sauransu da wurare daban-daban. Ya shiga dare yayi, muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Assalamu ala Hussein wa ala Ali ibn Hussein wa ala auladi Hussein wa